To shine kuma aka kama cewa su ne jagororin addini yawai. To shine irinsu waɗannan kuma a Shekul Muhandis, wanda shi ma saƙon da yake isar ma da duniya kenan, cewa lokaci ya yi a ɗau makami a zubar da jini domin a jaddada addini. Rahmakallah. Kafin Annabi sallama ya yaƙi, akwai matakan da ya bi. To shine abin da ake gaya musu, ba kai tsaye ake yaƙi ba, akwai mataki da sai ka bi. Khairan insha Allah, bar mu ƙara wannan guda ɗaya. Mas'ala ta 33, aka yi malan tambaya, ma ra'ayukum fi kitab al-qutubiyya? Kusan littafin al-qutubiyya hiya al-fitna fa'rifuha fa'rifuha. Al-qutubiyyatu hiya al-fitnatu fa'rifuha. Qutubiyya ita ce fitinar zamani, kusanta jama'a. Duk kuna da su a hannunku, kuna da littafin. A lokacin da mutanen Kano suka kira mu, wai su allambaran sai mun daina karanta littafan malaman sunna, ciki su Sheikh Rabi da sauransu, sun ambaci wannan littafin. Kuma ala ra'asihim wanda aka ce bai tabuwan shine mai wannan maganan da bakin shi. Eh, hada wannan adnanin, ai wannan mai sai wannan mai littafi, wai ya je ya rubuta wani littafi wai qutubiyya ya fitina, shi ma wannan duk fitinar ta kama shi, duk ya shiga fitinan nan shi ma. Kaje wai fitina ce. Ku da kuke kiran mutane kan Sayyid Qutb, ba a ce muku fitinannu ba. Wannan kira kan Sayyid Qutb ba fitina ba ce? Kai da ka zo kai mun huduban juma'a ka ce mai barandami ya ɗauko, mai gariyo ya ɗauko, mai bindiga ya je ya siya bibbiyu uku uku, za a sai alburushi, a daina kashe kuɗi a banza, ana siyan alburushi ne yanzu ana ɓoyewa. Duk wannan ba fitina ba ce? Sai wanda suka ce muku kar ku yi faɗa, ku tada hankali, ku zubar da jinin mutanen bayan Allah abriya da basu ji basu gani ba, sai ku rage su da kalman wai fitina. Ai kowa san inda fitinan take, kowa ya san su waye fitinan ai, kowa ya sani. Na'am.
Me amsan da mutum zai ba masu cewa ai Usama ma daga baya ne Saudi suka janye, amma tun farko suna cikin waɗanda suka yi supporting mujahidun da suka je suka yaƙi USSR? Da kuma malaman da sai malamai da suka yi refuting Usama, the same malaman da su ne malaman shi.
Amsan da zaka ba su shine, a wancan lokaci malamai sun ba da fatawa ba ga Usama ba, ga kowa ma in yana da iko ya taimaka, domin maguzawan USSR za su faɗo mau ƙasashen musulmi su mulke su akan maguzanci. In kuna da iko ku haɗu ku kore su, yayi daidai. Wannan abu ne mai kyau, kar a ba su su shigo, domin wannan difa'i ne da garin ke yi da masu mulkin da wanda ake mulka, dukkansu sun haɗu a kan su difa'i, su kare kansu daga wannan gangarowar 'yan USSR. Wannan daidai ne, babu wani kace na ce a wannan jihadin, ya yi daidai. To da tafiya ta yi tafiya, sai aka fara ganin ana zuwa kabari neman sa'a, ana zuwa ana yin waɗansu shirkiyat. Sai ɗaliban sunna da suka fito yawanci daga ƙasar Saudiya suka ce, wannan shi muka fito mu yaƙa, shirka muka fito mu yaƙa, amma kuma yanzu ga ta muna gani da idanunmu, ba zai yi mu tafi tare da ku ba. Sai suka ce kowa habiya ne, kun fara kenan, ku fitina cikin musulmi kaza. Sai aka tafi wurin manya-manyan Taliban su warware wannan kadiyar. Sai su manya-manyan Taliban suka ce, ku da ba ku yadda ku je kabarin waliyai ku nemi sa'a ba, kada ku je.
Ku je kawai ku jihadin ku kai tsaye, ku roki Allah. Ku kuma da kuka yadda za ku je ku nemi sa'a, ku ci gaba da zuwa neman sa'a ku. Mu dai kawai mu haɗu a jihadi don a tunkuɗa waɗannan maguzawa. Ahlus sunna ba zai taɓa gane wannan. Sai gaskiya ba zai yi ba. Suka dawo ma da manyan malamai wannan fata, malamai suka ce ku janye, ku janye daga waɗannan mutanen, ba nasara tare da su. In dai za su yi shirka ku janye. Yanzu suka jajjanye suka ajiye musu magana. Ga shirka muna gani, ka ce wai kana ayyada mushriki ya je shirkan shi kawai dai na ta'awun fi mattafaqna alaihi wa ya'zuru ba'duna ba'dan fi maktalafna fi, wai ku ba su uzuri, suna su tsarin kenan, kuma naku kenan, a ba ku izini kawai dai a haɗu da makami a je a yaki. To tun daga wannan lokaci muwahhidai ba su zauna cikin sahun waɗannan mujahidan ba, sai abin da ya faru ya faru da su. Don haka shi Usama yana nan tare da su duk a wannan abun. Don haka da shi da su mulla ɗin Umar da sauran tarkacen da suke tare da su duka hukuncinsu ɗaya ne, saboda sun ba shirka kaba cewa a basu su yi, ba za su iya hana su ba. To ko an yi daular, an yi nasara, an ture sun kun hau gwamnati, ba za ku iya rusa adirham ba. Za su bar wuraren bautan nan na waliyai a ci gaba. To shine matsalarsu. Don haka sai mu ba su amsa ce ya riga an janye, bayan Allah na ƙwarai sun riga sun fita daga wannan abu. To shi Usama yana cikinsu. Shi kuma Usama al'amarin nashi ya wuce wannan mustawan, ai ya shiga wani mustawa na daban, tunda shi yana ayyada duk inda yake ake yin jihadul hujumi, wanda kuma bai da asali a sunna, a je a sama mutane bom a kashe, bai da asali a sunna. Shi kuma yana karfafan wannan harka. Shi yasa gaba ɗaya malaman sunna ba su gamsu da harkar Usama ba. Wannan ita ce amsar da za mu ba su. Su suna so su ce ne siyasa ce ta sa aka ƙi Usama. Da an so shi, yanzu kuma an ƙi shi don siyasa. Ba siyasa ba ce, masailin a bayyane suke ai. Tayyib, me Malam Fauzan zai ce game da littafin Al-Qutubiyya? Wa hal tansa bi qira'atihi? Kana ba mu shawara mu karanta wannan littafi? Wa hal katabar rudud min manhaj salaf, ko wa hal kutubin rudud min manhaj salaf rahimahullah? Sannan wai shin irin littafan raddi da ake cewa raddi, raddi ala kaza, raddi ala kaza, wannan Sayyid Qutb an mai raddi, wannan shin yana cikin manhajin salaf? Domin littafin al-Qutubiyyatu hiya al-fitnatu fa'rifuha ai na raddi ne, an yi Sayyid Qutb raddi ne. To yanzu an kawo kadiyar wurin babban malami ya warware mana. Aljawab, ash-Shaykh Fawzan al-Fawzan hafizahullah ya ce ar-raddu ala al-mukhalif sunnatu salaf, wato raddi akan wanda ya saba ma daidai sunna ce ta musulmin farko. Fasalafu yarudduna ala al-mukhalifin, wa hadhihi kutubuhum mawjuda, wa hadhihi kutubuhum al-mawjuda, wa hadhihi kutubuhum mawjuda. Wannan su salaf suna raddi akan wanda suka saba ma daidai, ga littafansu nan ai a gabanku kuna da su. Radda al-imamu Ahmadu ala az-zanadiqa wal mubtadi'a. Ai shi al-imam Ahmad yayi raddi akan az-zanadiqa wal mubtadi'a, aka ce ma yana cikin kurkuku ma yayi ar-raddu ala az-zanadiqa, wani kutayyib ne haka kuna da shi. Wa radda Shaykhul Islam bin Taymiyyah ala al-falasafa. Shaykhul Islam bin Taymiyyah yayi ma philosophers raddi. Wa ala ulama'il kalam, ya ma malaman kalam in sufiya sufiyan nan duk ya musu raddi. Wa ala sufiya, in tsantsan sufiyan ma ya musu raddi. Wa ala alquburiyin, in bautan kabari ma ya musu raddi. Wa radda al-imam Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ma yayi raddi. Wa kathirun min al-a'imma raddu ala al-mukhalifin, kai da yawa daga cikin jagororin musulunci sun ma masu saba ma gaskiya raddi, min ajli bayan al-haq wa izhar al-haqq lin-nasi, Domin yin bayanin gaskiya da bayyana gaskiyan ga mutane, hatta tadallul umma, don kada al'umma ta ɓaci. Don kada al'umma ta ɓaci. Wa tattabi al-mukhti'ina, tabi masu kurakurai, wal mukhalifina, tabi waɗanda suka saba ma gaskiya. Wa hadha min an-nasihati lil umma, wannan na daga cikin yi ma al'umma nasiha. Kun san su cewa suke gaba ɗaya usulubin ninmu ne ba su yarda da shi ba, saboda muna raddi mai mu wannan raddi mai mu wannan raddi mai mu wannan raddi. Da wasu mutane daga Kano suka ce ni gaba ɗaya usulubin raddi kwata-kwata ban yarda da shi ba. Wai su ɗaliban wani ne wanda mu ba mu gane mai ba ma, salafi ne ko sufi ne, wani Ibrahim Khalil, ba mu gane ma mai alƙiblar shi ba. To ɗaliban shi ne suka zo nan suna yi wannan mana wannan bayanin, su kwata-kwata ba su yadda da usulubin raddi ba. To ku ake bi maganar kuma ta isa ta ma yi nauyin da za ta kai sauro a mizanin gaskiya? Ai ba maganan ku ba ne, ana maganan malamai ne za su zo su yi mana bayani kamar yadda suke yi yanzu. Shi yasa Ahlus sunna ba sa rudewa, malamai suke bar ma al'amura. Yan hizbiyan nan masu jihadi, abin nan Faridatul Ga'iba da sauransu nan, su ne suke ɗaukan al'amari a hannun kowa. Duk memba shi ma yana da ikon yi magana, ya je ya rubutu, ya je ya bayyana ja'in ja da ƙadiyoyinsu. Jiya cikin zancenmu da mutanen Ghana, akwai tambayan da suka yi na ba su shawara in ce su samu manyan malamai su wurga musu wannan tambayan. Inda mu ne nan a Najeriya zan gaya musu kan maganan intikhabat ne suke yi, zaɓen shugaba bayan shekara 4, wannan kaza, to wannan za su shiga suma a dama da su don su rage maɓanna ƙarfi ko wani abu kamar haka. Ba za su shiga ba, ba za su shiga ba. Sai kuma aka yi maganan baitulmal, su za su iya yin wani account su ta tara kuɗi a ciki a matsayin baitulmali kenan, ya wakilci irin na da. Ba za su yi ba, na ce amma su tambayi malamai wannan. Mu a nan dai mu ba za mu yi ba, amma su su faɗi siffofin yanayinsu sai su gaya wa malamai su ba su amsa. Amma wasu daga Ingila sun tura irin wannan tambayar. Amsa guda ɗaya ita ce an hana mu, an hana. Domin shi Fauzan al-Fauzan ya ce duk wanda yake tambayan ku kuɗi ba da izinin waliyul amri ba kada ku bashi. Cewa za a je a taimaka mu miskinai a Palestine, za a taimaka musu a Somalia, za a taimaka, ce kar ku bashi. Za a taimaka a Northern Nigeria, duk suka faɗi kar ku bashi, sai in da hukumar ulul abin nan ne, ulul amri, in ba shugabanni ba ne. Ce duk wannan jam'ul amwal ne da aklu amwalin nasu bil batil. Shaikh Rabi ya ce wannan asusun da muke sa a masallaci ana ta tara kuɗi, ya ce wannan min tariqatul hizbiyyin, wannan duk harkar yan hizbiya ne, suna ta jamma kuɗi, ce bai da asali a addini. A yi wani akwati a bakin ƙofa, da kuna da akwati ma an ce ana ta sungume muku shi ana tafiya da shi. Wallahi. To na ce musu su daina wannan ma, sai da hankalin 'yan kwamiti ya tashi, suka kira ni taro cewa to su suna buƙatar 20,000 duk wata fa na tafi da masallacin. Ya za a yi in aka hana wannan abu? Kowanne cikinsu ya fi ƙarfin 20,000. Ma'anan kenan ku ka kawo daga cikinku. To na ga ba za su fahimci haka ba. Ina ce musu yin wannan ne mu za mu yi, za mu bayar a wuce wurin. Shi kenan kuma aka wuce, ko masallaci yana gudana lafiya lau. To ba za ku ba masallaci kuɗi ba kullum sai jama'a duk kai ka ce ana biyan sallan ne? Duk wanda ya shigo sallah ga asusu ya sa kuɗi ya tafi.
Wannan jama'a, wannan kuɗin bai da asali, bai da wani amfani. Fitina ce kawai take shigo ma mutane.